Shi shugaban ƙasa ƙoƙarin shi gwamnoni su ta dawowa jam'iyyar shi dan ya amfani da su ya samu nasara, ko? Su kuma gwamnoni suna ganin shugaban ƙasa zai taimake su su samu nasara. Kaga shi kenan, Ali ya ga Ali kenan. Eh, kowa na ganin wani zai taimake shi, amma da duk za a yi abin da ya kamata. Har jam'iyyar adawa ya kamata su san in ana neman mafita, to ba a neman mafita da ƙabilanci. Ba a neman mafita da ƙabilanci na yanki ko na addini ko na ƙabila. Ana neman mafita ne domin mafita ita ta dace. Shekara ta 2015, lokacin da aka yi haɗaka, a 2013 ma sanda aka yi haɗaka a APC da su Malam Ibrahim Shekarau aka yi haɗaka. Suka narke su Tom Ikimi, su wane ne, aka haɗa APC. Duk wanda suka zo APC a lokacin, sai da kowa ya ajiye burin shi, ambition ɗin shi. Suna ganin cewa suna da common enemy, makiyinsu guda ɗaya. Wane ne? Jonathan da PDP. Wanda ke neman shugaban ƙasa ya haƙura. In ba manta ba, Kwankwaso ya ce an zo primary election shine na biyu, sai da bayan an gama primary election wani ya janye mishi ya bashi takarar sanatan shi. Duk aka haƙura. Shugaban ƙasa ne yanzu Bola Tinubu a wannan lokacin ya yi iya ƙoƙarin shi ne domin a ɗauki Buhari shugaban ƙasa, shi mataimaki. Aka ɗauki Buhari ya ci firamare. Buhari, to yanzu maganar mataimaki. Buhari ya ce gaskiya ka yi haƙuri, ba za a yi Muslim Muslim ba, saboda lokacin su Saraki, su Alhaji Atiku Abubakar da sauran sun cika a Muslim Muslim. Yayye Buhari ya ce ba za a yi Muslim Muslim ba, kuma an riga an Buhari ya zama ɗan takarar primary election, shine ɗan takararsa na APC, ya riga ya ci primary election. To yanzu ya za a yi? Ai Kirista za a ɗauka daga kudu. Tinubu ya ce to ga matata fasto ce, a ɗauke ta. Buhari ya ce a ni ba zan yi aiki da mace ba. Aka ƙara ta taɓurza. Buhari ya ce shi fa sai Kirista namiji. Sannan ya kawo Osinbajo ya maye gurbin matar shi da shi kanshi. Saboda Allah bai ajiye ambition ɗin shi ba? Kuma da suka yi wannan faɗan ba su yi nasara ba. To amma yanzu shi shugaban ƙasa kullum yana kallon da a stronger saboda gwamnoni da sauransu, ko? Amma kuma suna da stronger structure nasu, amma suna da weaker electorate. Masu zaɓen masu rauni, ba sama da masu zaɓen da za su zaɓe su, saboda akwai hardship, mutane ana cikin halin wahala. Har yanzu lokaci bai ƙure ma gwamnati ba, ni na kan faɗi wannan. Gwamnati, tallafin man nan da aka ce an janye, a dawo da shi mana, a sauƙaƙa mana. Da wannan bashi da ake ɗebowa ba a sauƙaƙa mai ba, a sauƙaƙa wutar lantarki. An cewa an ba da tiriliyan 3 da wani abu ɓangaren wutar lantarki, to a yi mai da su? In dai ba dai za a mai da mu ba mu san abin da muke ba, ina wutar ta samu da za a tura tiriliyan 3? A yi uwan mai da ita, a yi mai da ita, a me za a yi da ita? Tiriliyan 3 nan mu ku ban NEPAn kamfanoni ne, in ba za su gyara kayansu ba, ku bari wannan tiriliyan 3 ku sa mana a tallafin mai, ko da zuwa ƙarshen shekarar nan ne mu samu sauƙi a mai mana. Wallahi ban rasa abin da zan siya mai ba. Wallahi duk motoci na zan cika ta kowane lokaci, ta ƙare in ƙara cikawa, amma waɗanda ba su da shi fa sai a tausasa. Maganar rashin tsaron nan a gyara, a yi abin da za a yi. Kuma su yan adawa su sani ba nasara sai kowa ya ajiye ambition ɗin shi. Sai na zama, sai na zama, sai na zama, wallahi duk sai a rushe, ba za a yi nasara ba. Wallahi ba za a yi nasara ba. Kuma na rasa me ya haɗa gwamnoni da matsalar abin da ya shafi yan adawa, da mutum ya fara da a kama wancan, a kama wannan, a yi wannan, a yi wannan. Wannan ba zai taimake ku ba. Talakawa su san mutum za su zaɓa, mutumin ƙwarai, ko a wace jam'iyya ya fito a zaɓe shi. Ba ruwanka, a mutumin ƙwarai ne, e, zaɓe shi. Mutumin banza ne, e, ko a wace jam'iyya ya fito ƙarya ne, ƙyale shi, ka ɗauki mutumin kirki. Na rasa wallahi abin da ke damun ƙasar nan. Ɗazu nake ganin ana magana Dr. Bashir Ali Umar, ko da ke ce Professor Ali Umar, Bashir Ali Umar na Kano na Alfurkan, sun rubuta takarda wa shugaban ƙasa da majalisar sanatoci da wane ne da sauran ɓangarori akan za a tsaga filaye na Federal Government College Kano za a siyar. Ni ban san me ya haɗa gwamnati da tsaga filaye da siyarwa ba.
Ni ban san gwamnoni a tunaninsu da waɗanda suke ma'aikatan filayen na gwamnatin tarayya da wanda suke ma'aikatan ilimin, menene wani tsaga waɗannan filaye? Muna yara akwai famfon gwaiba, Baba Misu. Yanzu famfon gwaiba da ta tashi a nan ta ci gaba ne? Ba wata famfon gwaiba ba. Akwai gonar ganye. Wuri ne green area, forestry ne aka yi domin wuri yanayi ya sanyi. Wannan duk zafin da muke ciki saboda sare itatuwa yi yawa. In an tada nan, to sai a yi wani, ba a yi. An zo makarantu za a tsaga a siyar. Sai da na ga an tsaga ta ko tun kwanakin baya. Gefen Poly an tsaga ta. Commercial dai an ce an soke maganar tsagawa. To yanzu an zo kuma maganar FGC Kano. Na ga shi Professor Ali Umar, dan ina ce mai Professor, ana ce mai Dr. Bashir Ali Umar, amma na san ya fi farfesoshi da yawa amfani da kuma ilimin na gaske, ba ilimin ƙarya da ake ta abin nan ba. To me amfanin tsaga makaranta a siyar? Fili ne daga Kano fa har gidan mutum ɗaya. Fili ne daga Kano har gaban Wudil. Fili ne daga ƙofar Kabuga har Gwarzo. In ka buga nan har ka zo ka wuto Kura. A tsaga mana a ringa raya wasu gurare. Amma saboda rashin adalci, an tsaga fili masu 50 by 100 gurin guda 194, za a siyar akan miliyan 70 70 70. An tsaga masu 100 by 100 wurin guda 189, za a siyar akan miliyan 120 20. Suna lissafin za su samu biliyan 36. Ba ruwansu makarantar ya za ta kasance nan gaban, ana neman fili za a yi kaza, ba ruwansu. Irin wannan wani irin rashin adalci ne? Wani irin rashin tunani ke damun mutane? Kuma in wani ya ce maka wai an yi wannan tsaga irin wannan makarantun don ci gaba ne, to waɗanda suka kai ƙarar ba su so a tsaga, mutum biyu daga ciki, ka san dai sun fi kasan ci gaban Kano. Akwai shi Professor Bashir Ali Umar, a ilimin addini da ilimin boko da irin ƙoƙarin yaɗa ilimin da yake, ka san dai ba za ka ce bai san ci gaban Kano ba. Akwai Alhaji Abdulsamad Isyaku Rabiu, a ɓangaren kasuwanci, ka san dai ba za ka ce ba san ci gaban Kano ba. To suna daga cikin ɗaliban makarantar na da da ba su yadda a yi wannan ba. Kuma wallahi ba wani amfanin a yi. A je wani guri a tsaga a yalwata gari, ba ta tsaga filaye na makarantu ana saidawa ba. Allah ya sauƙaƙa mana. Yana ganin.